Ta'ala ya nufaci halittar hasken manzo sallallahu alaihi wa sallama a cikin mahaifiyarsa sai da tuna Amina. Wannan ya tabbata a watan Rajab ne, ya tabbata a daren Juma'a. Allah ya umarci mala'ika da duwa mai tsaron aljanna ya buɗe aljannar Firdausi, mai shelaye shela a cikin sammai da kasai, cewa ya kuwa halittar da ke sama da ƙasa. Hakika hasken nan abun kasancewa, abun tantancewa, wanda annabin nan na shirya ya tabbata a cikinsa, to ya tabbata a cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa, wanda za a cika halittarsa a cikinsa, zai fito wa mutane yana mai bishara ga aljanna, mai gargaɗi da wuta. An karbo hadisi daga sayyidina Ka'ab al-Ahbari, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa an yi shela a cikin dare, a cikin wannan dare, a sama da farfajiyarta. An yi shela a ƙasa da ƙasa da ke tanninta, cewa hasken nan abun kasancewa wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cikin sa ya tabbata cikin wannan dare a cikin mahaifiyarsa sai idan na Amina. Farin ciki ya tabbata ga Nana Amina. Hakika kuma kan duniya sun wayi gari a wannan rana ababen kifawa. Hakika Qurayshawa ta kasance a cikin fari mai tsanani, sai ƙasa ta yi kwarre, aka samu cikin itatuwa, aka samu amfanin ƙasa, aka samu amfanin gona, arziki ya zo musu ta ko'ina wasu zanta ba. Suka kira wannan shekarar da aka samu cikin manzon Allah shekara ce ta buɗi da fatahi da albarka da alheri. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi. Sayyidina Abdullahi dan Abbas ya ce yana daga dalilan da ke nuna samun cikin Nana Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa duk wata dabba ta Qurayshawa sai da sai magana a wannan dare, tana cewa: "Ki farka ƴan uwa, an samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A ranar da Ubangijin Ka'aba shi ne shugaban duniya, shi ne hasken duniya. Ba wani saukado na mai mulki da ya saura a duniya sai da ya wayi gari abin kifarwa, abin jefarwa. Dabbobin mahudar rana suka riga tafiya zuwa mafaɗar rana. Haka nan dabbobin da ke cikin kogi su ne wa junan su bishara cewa an samu cikin manzo sallallahu alaihi wa sallama." Wanda zai hana mu ba za mu yi wannan bishara ba? In dabba ce wa ‘yan uwansa bishara, tsuntsu ya wa ɗan uwansa bishara, kifi a ruwa ya wa ɗan uwansa bishara, a ce mutum mai hankali da Allah ya halicce shi a hasan ta ƙauye ne ya kasa murna da zuwan sai na Rasulullahi? To da alama dai an yi asarar haihuwar.
وله في كل شهر من شهور حمل.
Yana daga dalilan samun cikin nan nana na Amina da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
نداء في الأرض.
Akwai kira da aka yi a cikin ƙasa.
ونداء في
Akwai shela da Allah ya sa ake yi a cikin sammai. Wai me ce ce shelar? Allah ne yake shela, ya ce a sanar, ku sani, ku yi bishara, an samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Hakika ya kusa baban Alƙasim ya fito wannan duniya tamu, zai fito abin yi wa albarka, abin yi wa sawa albarka a cikin sa. Ya tabbata daga waɗansu daga cikin malamai cewa sai da Amina, Allah ya kare ta gare ta, ta ba da labari kan da ta samu cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a watan Rajab ne, sai ta ga wani mutum
مليء الوجه.
mai hasken fuska, mai daɗin ƙanshi, yana cewa: "Farin ciki ya tabbata a gare ka ya mai babban suna."
طيب الرائحة. وهو يقول: مرحبا بك يا
Sai ta ce, sai na ce da shi: "Wai kai kuma wane ne? Ban san ka ba." Sai ce: "Ni ne Annabi Adamu ban mutane." Sai na ce da shi: "Me kake nufi?" Sai Annabi Adam ya ce: "Na zo in miki bishara ya Aminatu, hakika kin yi ciki da shugaban mutane, kuma shi ne alfaharin Bani Rabi'a da Mudara." Sai na Amina ta ce, da wata na biyu ya kama, sai wani mutum ya ƙara shigowa ɗaki na, yana cewa da ni: "Amincin Allah ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah.
Sai na ce, kai kuma wane ne?
قال أنا
Sai ce, ni ne annabi shi ɗan Adamu.
فقلت له ما
Na ce da shi, ne ya kawo ka?
قال
Sai ce, na zo in sanar da ke ki farin ciki ya Amina.
فقد أمرت بسائر التأويل.
Hakika kin yi ciki da wanda Allah ya ba wa fassara Alƙur'ani da littattafai.
لما كان الشهر
A wata na uku da ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah.
قال علي رجل السلام عليك له من أنت؟
Sai na ce, wai wane ne?
قال
Sai ce, ni ne annabi Idrisu.
قلت له ما
Na ce, mai kake nufi Idrisu?
قال
Ya ce, na zo in taya ki murna ne ya ke na Amina. Hakika kin samu ciki da annabi wanda ya zama to shugaba jagora.
ولما كان الشهر دخل علي رجل
Da wata na uku ya zo, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya masoyin Allah.
السلام عليك له من أنت؟
Sai na ce, wane ne kai? Sai ce, ni ne annabi Nuhu farkon manzanni. Na ce da shi, me kake nufi?
قال
Sai ya ce, ki farin ciki ya ke na Amina.
صاحب
Hakika kin yi ciki da wanda Allah ya ba wa nasara da buɗe-buɗe.
ما كان الشهر الخامس
Da wata na wuri na biyar ya kama, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na yana cewa da ni, aminci ya tabbata a gare ka ya tsarkakakken Allah.
قال علي رجل السلام عليك له من أنت؟
Sai na ce da shi, wane ne kai? Sai ce, ni ne annabi Hudu.
قلت له ما قال أبشري
Sai na ce, me kake nufi? Sai ce, ki farin ciki ya ke na Amina.
صاحب الشفاعة.
Hakika kin yi ciki da ma'abocin ceto mai girma wanda yake abin alkawartawa.
ولما كان
A ranar abin alkawartawa, a ranar da wata na tara ya kashi da ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya rahamar Allah.
قال علي رجل
Na ce, kai kuma wane ne? Ya ce, ni ne annabi Ibrahim badadin Ubangiji.
له
Na ce da shi, Ibrahim, me kake nufi?
قال
Sai ya ce, ki farin ciki ya ce na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai girma a gurin Allah.
كان الشهر السادس
Da wata na bakwai ya kama, sai ga wani mutum shi ma ya shigo ɗaki na. Na ce da shi, wane ne kai?
السلام عليك يا
Ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaba. Na ce, wane ne kai? Sai ya ce, ni ne annabi Ismail wanda aka fansa daga yanka. Na ce, me kake nufi?
قال
Sai ya ce, ki farin ciki ya ke na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai rinjaye wanda yake mai harshe a jikinsa.
ما كان الشهر السادس
Da wata na takwas ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na yana cewa, amincin Allah ya tabbata a gare ka.
السلام عليك قلت له من قال أنا
Sai na ce, wane ne kai? Sai ce, ni ne annabi Musa da Imrana.
قلت له ما قال
Sai na ce, me kake nufi? Sai ce, ki farin ciki ya ke na Amina.
من
Hakika kin yi ciki da wanda za a saukar wa da Alƙur'ani.
ما كان الشهر
Da wata na tara ya kama, sai wani mutum ya shigo ɗaki na shi ma yana cewa, amincin Allah ya tabbata gare ka ya cikamakin annabawan Allah da manzanni.
قال علي
Aminci ya tabbata gare ka, kusacin bayyana ya tabbata gare ka. Sai na ce, ku kai kuma wane ne? Sai ce, ni ne annabi Isa dan Maryamu. Sai na ce, me kake nufi ya Isa dan Maryamu? Sai ya ce, ki farin ciki ya ke na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai girma, annabi abin girmamawa, sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Idan ma baka yi farin ciki ba ko baka yi bishara ba, waɗanda suka fika a gurin Allah, Allah ya zaɓe su, ya girmama su, ya ba su manzanci da annabta. Su Allah ya turo gurin Amina suka durkusa suka gaida Rasulullahi. In kai ba kai murna da zuwan annabi ba, waɗannan manzanni ulul azami sun zo sun murna da zuwan manzan Allah. In ba kai farin ciki da samun annabi ba, dabbobin gabas da yamma, kudu da arewa sun yi murna da zuwan manzan Allah. In ba kai farin ciki ba, dabbobin da suke cikin ruwa sun yi murna da zuwan manzan Allah. In ba kai murna ba, mala'ikun sammai sun yi murna da zuwan manzan Allah.
In ba kai murna ba, Allah ya buɗe aljanna, haske ya shigo duniya, kanshi ya cika duniya a ranar da za a haifi manzon Allah. Wannan gidan da aka haifi annabi yana nan a garin Makka. Mun je ga Alhaji da shi muka je har maulidin annabi sai da muka yi a gidan. Wannan kisar sai da muka karanta ta a ƙofar gidan da aka haifi manzon Allah. To da gidan yana nan, tarihin yana nan bai bace ba. Mun je mun taya Amina murna a gidan da ta haifi manzon Allah. Ko yau muka koma sai mun koma. Allah ya kai mu. Wannan guri in ka je zai tuna maka annabi. Zai tuna maka annabi. Wasu Larabawa sai kaga suna ta rubuta sunayensu a gurin, suna rubuta sunan masoyansu a jiki, an zane, amma sai a zo a sake a fenti. Kafin ka ce bai wannan an ƙara zuwa an zane, har su hana shiga na shiga ya billahi da sai na shiga gidan da aka yi ba annabi. Ai sai da Allah ya yi mun gamdakatar na shiga. Allah mun gode, Allah mun gode. Eh, Allah karɓi soyayya da muke manzo Allah. Ko da ka mun je, annabawa sun je wannan guri sun kai Amina murna. Kuma Allah ya azurta mu sun je mun yi maulidin annaba a wannan guri. Yau idan ka kalli tashar Madina za ka ga irin yadda Madinar annabi ta cika. Wallahi azim ko da azumi Madina annabi ta cika haka. Ina da aboki a Madina, muke waya da shi, yake duk otal ɗin da yake Madina ya cika. Mutane sun je Madina a farfajiyar masallacin Annabi ake kwana. Ana jiran wannan ranar da za a taya Amina murna. To za ka dan baki ciki ke kan mutu. Mu ma ga mu a Najeriya muna taya Amina murna da samun manzon Allah. Ko kuma suna Madina yau daren yau haka aka kwana a Madina. Ana yaban manzon Allah, ana sallu alaihi wa sallimu taslima. Ana karanta kasidun maulidi, ana tayi yabo, ana ta abubuwa, an kulle masallacin manzon Allah, amma mutane suna nan a ƙofar masallacin Annabi. Sai an kwana, sai an buɗe da asubahi nan yanzu ana cikin ka kalla ba ka ganin kayayyakin masallacin Annabi. Ko ina ya cika a Madinar Annabi. To da suna gaba, Annabi yana gaba. Suna cewa ba za a yi ba, mu kuma muna kare. Majinin wallahi zai rubuta sunan manzon Allah. Muna kyakkyawar raja'i a wurin Allah. Wannan haka za mu mutu. A haka za mu mutu albarkacin manzon Allah. Soyayya annabi ta ce a jere. Dan bakin ciki sai ya mutu. Da san annabi za mu mutu wannan. Albarkacin manzon Allah. Annabi shine ƙarshen rayuwar mu, shine ajalin mu. Wa kullum wala yahu sai wa daha bala'i. Kowa da abin da ya dame shi ya amma ni annabi shi ya dame ni. Kowa da abin da ya dame shi a rayuwa, amma ni annabi da ya dame ni. Sura kuma wa ciwon mu manzon Allah. Allah ya jarrabe mu da san annabi. Allah ya jarrabe mu da ganin girman manzon Allah. Eh, Allah ya cika zuciyar mu da shauƙin annabi. Allah ya azurta mu da ziyara annabi. Ya azurta mu da ganin manzon Allah. Da idan da bai ga annabi ba kawo ne.
وبشر النبي بما كتبناه.
Allah kai wa wannan annabi bishara da abin da muka rubuta na kissa Maulidin Manzon Allah.
وما تلوناه.
Da abin da muke karantawa.
وهب لنا بذلك البشارة.
Allah kai mana baiwa da wannan bisharori a dukkan kimta ido, a dukkan wata harara.
يا من أمره بين الكاف والنون.
Ya wanda lamarin sa yake tsakanin kafi da nuni.
يا من يقول لشيء كن.
Ya wanda yake cewa da abu ya zamo kawai sai abu ga ya zama.
وروى ابن إسحاق.
Ibn Ishaqa sahibul Magazi ya rawaito wannan hadisin.
أن آسية
Yace na Amina, Allah ya kare yadda a gare ta, tana cewa
يعني حملت
ni ban taba jin alamar na yi ciki da annabi ba.
ولا وجدت له ثقلا.
Ni ban ji nauyi ba a cikin ciki na.
ولا وحما.
Ban ji tashin zuciya ba.
كما تجد النساء.
Irin yadda mata suke yi in mace ta samu ciki tana amai, tana kumallo, tana kasala, ko ana kai ta asibiti. Tace ban ji komai ba.
إلا أني أنكرت حي.
Tace abin da kawai na gane na samu ciki shine wato haila ta ta daina zuwa.
وأتاني آت
Sai wani mai zuwa ya zo min
بين النائمة واليقظة.
a tsakanin ina bacci kamar ido na biyu, irin abin da ya faru ɗazu da wani bawan Allah ya Ya ce,
فقال: هل شعرت بأنك حملت بسيد الأنام؟
wai kin san fa kin yi ciki da shugaban annaba, da shugaban halittar Allah?
Amina, kin san kin yi ciki shugaban halitta kuwa?
ثم أمهلني.
Kawai sai ya tafi ya kuje bari.
حتى إذا دنت ولادتي.
Sai da haihuwa ta ta kusa, sai na ga wannan mutumin da ya faɗa min wancan bisharar ya dawo.
فقال.
Ya ce da ni, ki ce liwari min sharri kulli hasidi, ina neman tsarinsa da Ubangiji makaɗaici daga sharrin duk wani mai hasada.
ثم سمي محمد.
Sannan idan kin haife shi da amsa ki sa masa suna Muhammadu. Kaga shi manzon Allah da sunan sa ya zo Mahmudu zati wasu baki kan a haife shi sunansa ya riga shi. Kuma ko kai ba ta tana da ciki, in baka sirrin sai ka haifi namiji.
وروي أن الله تبارك
An rawaito Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa
جميع نساء الدنيا
an yi izini ga matekun duniya
ألا يحملن إلا ذكورا.
kada wacce ta haifi ɗa in ba namiji ba.
كرامة له صلى الله عليه
Don girmamawa ga manzon Allah. Shekarar ta maza ce ba ta mata ba, saboda sayyidul rijali zai bayyana. Eh, shugaban mazaje ya zo, saboda ka duk wata mace ma sai ya haifi ɗa namiji. Sayyidul rijali ya bayyana.
قالت آمنة.
Amina tana cewa
ما حملت محمد صلى الله
lokacin da na samu cikin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama a irin wannan dare ne na Juma'a kuma a watan Rajab ne, wallahi ba wani gida a Makka da ya saura sai da haske ya shiga wannan gidan da aka haifi manzon Allah.
عليه في شهر رجب ففي مكة دار إلا دخلها
Sai da haske ya shiga gidan duk wani gida da yake a Makka sai da haske ya shiga. Kamar yau ne kace a lungun nan babu wanda zai ce ba maulidin annabi ake ba. Daga inda kake so zaka ga haske ɗau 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 da ko'ina, ana tuna maka irin ranar da Allah ya yi manzon Allah bushara da ita, ran da aka haifi manzon Allah.
وفي أول ليلة من شهور
Yace a daren farko daga samun watan cikin samun manzon Allah sai katangar Kisra ta tsatsage.
زلزل جوال في شهر الثاني ثلاث الأقوال بالبشرى.
A wata na biyu sai kowa duniya aka cika da farin ciki da murna.
وفي الشهر الثالث انقطع نار
A wata na uku sai ƙoramar wata ta kafe.
في الشهر الرابع بانت لنا الأسرار الخفية.
A wata na huɗu sai asirai na Allah koyayyu suka dinga bayyana da sai na Amina.
وفي الشهر الخامس
Yanzu dan Allah duk wannan abin da Allah ya mata kuma ce ba musulma bace. Yanzu duk wannan annabawan da suka zo mata ya zama sun zo wajen wanda ba musulma ba. Annabi Adam, Annabi Musa, al'ulul azmi zo turkusa mata, amma har yanzu ba ta samu matsayi ba da za a ba ta aljanna. Ai kada kuma kowa ta shiga aljannan Amina ba ta shiga ba.
وفي الشهر الخامس
A wata na biyar
بانت بحيرة ساوة.
ƙoramar sa wata ta kafe.
في الشهر السادس
A to kai yanzu babu ka tana aljanna, babu annabi ta aljanna bai aka yi? Ko babu ka tafi babar annabi ne? Ma'aikata annabi ita ce a aljanna, sai ta shiga ma za mu shiga. Sai ya kai Abdullahi da Amina, sannan kuma duk wani masoyi dan dai duk mai son su bai kai su ba. Har kabarin Amina ya je ya fashe da kuka. Allah ya saka masa kabarin Amina ta rayu. To yaya za ki shiga wata rayuwa ko za ki kwanta? Ciki na zaɓin kwanta ya rasu da kuma hada aljanna. To kai da uwarka ba ta da tabbas, ba tabbas a cikin ta. Amma Amina ta samu tabbas daga gurin manzon Allah. Har ya ce na nemi Allah ya raya mu mahaifiyata ne da mahaifi. A abuwayi a cikin wanda Allah ya fito yana kuka. Yace Allah ya raya mu iyayena sun musulunta a hannuna. Kana nan an sama gaba da iyayen annabi. Ana cewa ba a hali suke mai nagarta ba. To aljanna la yi ce in ba iyayen annabi. Eh, shi ne hasken aljanna in zai iya kai kowa amma ya kasa kai iyayensa. Allah ya kare.
وفي الشهر السادس
Nana Amina ta ce a wata na shida sai wutar bautar Farisa ta bace.
في الشهر السابع
A shekara a wata na bakwai
الكسرى
sai katangar Kisra ta kece, sai kambun sarkin Kisra ya faɗo daga kansa.
سقط عن ذلك في الشهر الثامن عظم كربه
A wata na takwas sai bakin cikin sarkin Kisra ya motsa, ya motsa ƙwarai.
وخرج فسأل عن ذلك الأحبار
Sai yake tambayar masu fassarar mafarki yana da bokaye, sai suka ce da shi,
وقال فقالوا قد قرب مولد ولد عدنان
ai bakin cikin da kake haihuwar ɗan Adana da ce ta mazo.
وهو نبيها.
To Allah ya kiyaye kan kai kamar cece da wancan babban kaburin sarkin Kisra. Haihuwar annabi ta matso yana bakin ciki, Kai ko maulidin annabi ya zo kana kyarkyara, kana tara, kana bakin ciki, ana cika kunne ana faɗa ma manzon Allah. To kake kama da irin man tashabba bi qaumin fa huwa minhum. Aka gaya masa haihuwar dan adana da ke kawo shi yasa kake bakin ciki. Kai kuma sai annabi haihuwar manzon Allah ta zo kana kashe, kana ta tanadi, ana ta tara kuɗin da za a yi maulidi a yi wa annabi hidima, a yi wa wasu ya manzon Allah hidima, kana ta lissafi za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza saboda farin cikin ka. Wani kai na nan yana bakin ciki. To Allah ya kare mu. Ko da ma haka duniya take tafiya, masoyi da baki, ko dole ka tafi tare da su. Duk yadda kai ka je kai a yi da ka tafi tare da manzo Allah, ana filin tabuka, amma ga maki annabi yana suka cikin jama'ar manzo Allah. A tabuka aka dawo tare da shi, duk wannan bala'in da aka ke tare da shi da manzo Allah, amma ƙoƙari yake kare kafar sahabban manzon Allah. To da haka za ka yi haƙuri ka tafi da maki da masu duk yadda za ka yi a rayuwarka. To da dan yanzu mutum ya ce shi bai yarda a yi maulidin annabi ba, ko bai ga darajar manzo Allah ko bai cancanta wa annabi haka ba, an riga shi tuni wanda ka bi cikin annabi masu yi. In ya ce zai kwale na maulidin annabi, muna zikirin annabi, muna ambato, tuni wanda suka riga yi sun riga mu, tuni an riga mu faifaitawa muke.
وهو نبي آخر الزمان.
Kuma wannan da kake bakin ciki a kansa shine annabin ƙarshen zamani ba,
المنعوت بالتوراة
wanda aka tabbata mana a cikin Attaura da Injila da Zabura da a cikin Alƙur'ani, shine wanda za a saukar da Alƙur'ani
والقرآن، نزل عليه القرآن في أول ليلة من شهر التاسع،
a wata dare na farko a wata na tara. To haihuwar manzo Allah ta mutu a wata na tara, a daren da za a watan haihuwar manzo Allah sallama, wannan wata na Rabiul Awwal da muke ciki.
الأول
A wannan wata na Rabiul Awwal kuma sai farin ciki ya cika na Amina irin yadda kake yi.
آمنة
Da watan maulidin annabi ya kama za ka kana cikin farin ciki. A ina ne ake maulidi? A ina ne aka gayyace ni? Ina zan je a gaya mun manzon Allah? To haka an farin ciki ya cika na Amina.
وفي الليلة الثانية
A dare na biyu daga wata na tara daga haihuwar manzon Allah,
بشرت بنيل المنى.
sai aka yi mata bishara duk abin da kike nema Amina za ki samu.
وفي الليلة الثالثة قيل لها: قد حملت بمن يقوم بحمدنا وشكرنا.
A cikin dare na uku sai aka ce da Amina, tabbas kin yi ciki da wanda zai tsaya da yabonmu da godiyarmu.
وفي الليلة الرابعة سمعت تسبيح الملائكة
A dare na huɗu kuma sai Amina ta dinga jin tasbihin mala'iku a sama.
في السماء.
A sama
وفي الليلة الخامسة
Amina tana jin tasbihin mala'iku, amma duk da haka wata kai matsayin musulunci kawai. A dare na biyar
رأت الخليل في منامها
sai ta ga Annabi Ibrahim ya zo mata cikin barci, yana cewa da ita, yi farin ciki yana na Amina, hakika kin yi ciki da annabi mai girma, ma'abocin girman ubai, ma'abocin girma da haske.
يقول لها: يا آمنة، والسلام. الليلة السادسة
A dare na shida daga watan Rabi'ul Awwal sai farin ciki ya cika na Amina.
وقل عندها الفرح وما فتر وما ونى.
Farin cikin ta bai yanke ba, bai tsaya ba.
وفي الليلة السابعة
A dare na bakwai daga watan Rabi'ul Awwal
سطع عليها نور الرضا
sai hasken yardar Ubangiji ya dinga tashi daga cikin Nana Amina.
وذلك الغنى.
Aka wato ainihin aka cika ta da abin da take buri da abin da take nufi, da wato aka cika ta da wadata da arziki.
وفي الليلة الثامنة سمعت لسان الفرح
A dare na takwas sai na Amina ta ji harshen farin ciki da aldabar da murna yana cewa da ita, ya na Aminatu,
يا آمنة، قربت ولادة نور النور
hakika haihuwar hasken haske ta matso, watan watanni.
وبدر. وفي الليلة التاسعة
A dare na tara daga watan Rabi'ul Awwal sai arzikin na Aminat ya bayyana da wadata ta ta.
بدا سعدها في الليلة العاشرة
A dare na 10 kuwa
الملائكة لربها
sai ta ji mala'iku suna wuri suna gaisuwa ga Ubangiji da godiyar Ubangiji da yabo ga Ubangiji.
والسنة. في الليلة الحادية عشرة
To a dare na 11, Allahu akbar, sai duk wata wahala da rauni da firgici ya tafi daga ranar Amina.
قال عن آمنة التأول. وفي الليلة الثانية عشرة
A dare na 12 kuwa shi ne wannan dare da muke ciki, irin wannan lokacin.
أحدثت
Sai ta ji Nana Amina wannan ciki nata yana son ya sauka, wato ainihin tana nufin haihuwa, wal'ana da kuma haihuwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
To haihuwa ta matsu, haihuwar Annabi sallama ta matsu. Yawwa, na'am.
واجعل هذا
Ana wannan ruwa da akan nan ajiye, akan ajiye shi ne saboda neman albarka. Shi yasa wanda ba ruwa a kusa da shi ma ya tanadi ruwa ya ajiye. Ruwan da aka yi Maulidin Manzon Allah sallama daga gare shi magani ne da duk wata cuta da Allah ya jarrabu dan adam da ita. Magani ne na duk wani waraka da bala'i. Yasa za ka ga ana ɗaukar ruwa. Sahabban manzon Allah sallama ƴaƴan su suke aikowa ƙofar masallacin manzon Allah da buta ko ruwa. Idan annabi ya fito daga masallaci, sai annabi ya dinga tsoma hannunsa a cikin wannan ruwan. Idan aka tafi da shi, magani ne na dukkan cutar da ta taso wa ɗan adam. Yasa ruwan da aka yi maulidin manzo Allah sallama da shi to arziki ne, kuma magani ne, waraka ne na duk abin da yake damun ɗan adam. Yasa haihuwar manzo Allah sallama ta matsu, masu buƙata a matso da bukatu, a matso da bukatu, kuma a ajiye waɗannan ruwa wanda za a nemi albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi. Ko kuɗi ne a jikin ka, arziki ne, eh, albarka ce. Wannan kuɗin masu albarka ne da ka zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da su. Allah ya ba mu albarka annabi.
واجعل هذا النبي المكرم.
To Allah ka sanya wannan annabi mai girma a wanda yake masoyi abin girmamawa ya zamo shi ne abincin rawukan mu da abincin dukkunan mu a duniya da lahira.
واجعلنا من أكبر الناس.
Allah ka sanya mu zama masu girman mafiya mutane rabo daga masu gadon manzon Allah.
واجعلنا في مشاهدة.
Al'ajibi Allah ka sanya mu daga cikin wanda za su tsinkayi hasken nan na manzon Allah har abada.
أبدا. بحيث لا تحجبنا عنها.
Ta yadda ba za ka taɓa tsare mu daga wannan haske na manzon Allah ba.
ولو لحظة من
Ko da kimta ido ne ya Allah a rayuwar mu.
هذا الجلال.
Kullum mu riƙa ganin manzon Allah muna mafarki da sayyidina Rasulullahi. Ya Ubangiji mai girma da ɗaukaka.
ثم لما جاءها الطلق.
To haihuwa ta gabo. Lokacin da naƙuda ta zo wa Nana Amina, ta kasance ita kaɗai ce a cikin ɗaki, sai ta ga wani tsuntsu fari ya shafi wato ƙirjin Nana Amina.
وكانت في دار فردا. رأت طائرا أبيض. قد مسح فؤادها. فذهب روعها.
Sai baƙin cikin Nana Amina da firgicin da ya tafi.
ثم أوتيت بشربة بيضاء.
Sai aka zo mata da wani abin sha fari, sai Nana Amina ta sha shi.
فتناولتها. فأضاء لها نور.
Sai haske mai ɗaukaka ya tashi daga cikin Nana Amina.
ثم رأت نسوة.
Sai ta ga waɗansu mataye kamar dabilai a wajen tsayi, sai suka kewaye Nana Aminatu, sai suka ce da ita, ta ina?
فأحدقن بها. فقالت: أين علمتن؟
Sai Nana Amina ta ce da su, a ina kuka san ni? Ban gane kuwa.
وفي رواية
A wata ruwaya daga Nana Amina, sai ta ce, sai suka ce da ni,
قالت: آسية امرأة فرعون.
ni ce Asiya matar Fir'auna, ni ko wannan Maryamu ce ‘yan Imrana, mahaifiyar Annabi Isa.
ومريم بنت عمران. وهؤلاء حور العين.
Wannan dai ta gani kuma matan aljanna ne, duk sun zo tarban manzon Allah. Dan baka fito maulidin Allah ba, to huri ne zo sun tarban manzon Allah. Idan baka zo maulidin Allah ba, Nana Asiya, Nana Maryamu ta zo tarban manzon Allah. Mala'iku sun zo sun tarbi sai ta Rasulullahi.
ثم رأت عبادا أبيضا.
Sannan sai ta ga falafalai farare a tsakanin sama da ƙasa an sake su, ga waɗansu mazaje a hannunsa akwai sunkalai kamar kutoci na azurfa, da wata runduna ta tsuntsaye ta fuskanto ɗakinta, har sai da ta lulluɓe ɗakin na na Amina.
من بين السماء ورجالا. أيديهم أباريق. من الليل. أقبلت. حتى غطت حجرتها. من الزمرد.
Dumbarin bakinsu na yakutu ne,
وأجنحتها من الياقوت.
wato fuka-fukansu kuma na zumurrudu ne.
ورأت مشارق
A nan sai aka yaye wa Nana Amina hijabi, sai ta gano mahudar rana da mafaɗa ta, sai ta ga waɗansu tutoci guda uku ababen kafawa.
وثلاثة أعلام. منصوبات.
Wata tutar an kafa ta a mahudar rana, wata tutar an kafa ta a mafaɗar rana, wata tutar ta ƙarshe sai aka kafa ta kan Kaba, ana nufin ɗanta zai bayyana daga nan kuma zai cika gabas da yamma, duk duniya sai an ci shi.
وعلما بالمغرب. وعلما على ظاهر
To ga sha ƙauyen ba ma an ci shi. Balarabe ne ba Quraishi dan Makkan Madina, amma yau ga shi kai ka ce yau ake mawuƙin haihuwar tasa.
Muna cikin farin ciki, muna tuna shi. Haka aka gaya wa Aminatu, gabas da yamma, kudu da arewa, sai ya kawai duniya. Sai dai ka mutu a hasi da kuma mutum na an shaka an kan. Eh, ambatan annabi ba za a daina ba har duniya ta nade. Da shi za a mutu ko da shi za a tashi. Eh, shi ne farkon arzikin Allah kuma shi ne arzikin ƙarshe. Kuma a arzikinsa za a tashi, arzikinsa za a ci. Aljanna ta sace wuta dan sa aka yi dan makiyansa aka yi ta. An yi aljanna dan masoyansa, kuma za ka gani yawmal firaki, ranar da Allah zai bambanta gaskiya da ƙarya. Za ga mu je kusa da annabi mu ƴan maulidi, kai da kake ba za ka yi ba sai ka ga a ina kake. Kana cikin wa'anda suke kira da suke bakin ciki, ko kana cikin su Abu Jahil da suke kin yayya ga manzon Allah, ko kana tare da su Abubakar da suke son manzon Allah suka ci da dukiyar saboda annabi, ko kana cikin su Usmanu da suka bannatar da dukiyar saboda girmama annabi. Ba ce sun yi almubazzaranci ba, ba ce sun yi asarar ta ba, har ma manzo Allah ce musu yayi wannan dukiyar ta sarauta muku cikin aljanna, ga naka Usmanu. Haka annabi ya masa, ma tsarra ma fa'ala Usmanu ba da yau. Usman, je ka daga yau duk abin da kai wa Allah sai ka shiga aljanna. Dukiyar ce sai masa rana. To kai dukiyar ka make ba za ka yi wa annabi hidima da ita ba. Domin Allah ya ba mu, in ba za mu yi hidima ba ka Allah ya ba mu, in dai ba za mu yi wa annabi hidima da ita ba kada Allah ya ba mu ita. Idan kuma ya ba mu ya karɓe, ba ma buƙatar ta. Eh, muna buƙatar abin da Allah zai ba mu mu hidimta wa manzon Allah. In ba za mu yi ba to kada Allah ya ba mu. Eh, Allah ya ba mu abin da za mu yi wa annabi hidima a rayuwar mu. Eh, Allah ya sa ƙarshen numfashin mu manzon Allah.
فأخذ
Amina ta ce da aka nuna mata wannan sai wato haihuwa ta kama ta, ta ji cewa wannan cikin yana son sauka.
ووضعت صلى
Sallallahu alaihi wa sallama, sai kawai Amina ta ji ta haifi sai ta Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق الذي تجلى منها أروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتيته لبديع الإيجاد براءة الاستهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حاتميته براءة المختم والكمال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك أيها الحجاب الأعظم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين المعارف الأقوام.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عيون الإنسان.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور عرش الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا إنسان العيون.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيد ولد آدم ولا فخر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدنا محمد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من خضر بأنك لعلى خلق عظيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والرحيم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا جمال مملكة الرحمن.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نور السماوات والأرض.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الرحمة والنجاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ثاني اثنين الوجود.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا معدن الأنوار والأسرار.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا أول بارز التجليات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من تجلى له الحق الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب المعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما ينطق عن الهوى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما كذب الفؤاد ما رأى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من ما زاغ البصر وما طغى.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا محمد عبد الله عبد الذات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من جمع بين العبودة والسيادة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مفرج الكروب.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صاحب اللواء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حياة الأرواح والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو السرة البيضاء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا قلب الوجود وروح العارفين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو الاسم والفعل والحرف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا والدا وما ولد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا علم الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من هو المفتاح والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من حبه هو الدين والصلاة.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا نبي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا ولي الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا شفيع يوم المحشر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا خير المرسلين.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الشفاعة الشفاعة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
الولاية الولاية سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
النصرة النصرة سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 Alhamdulillah. Kowa ya yi addu'a a wannan mazauni kafin mu zauna, albarkacin girmama wadda muka yi sayyidina Rasulullah. Allah ya dube mu da rahama, Allah ya dube mu da jin kansa, Allah ya kai wa manzon Allah wannan tsayuwa ta mu. Allah ka yarda mun yi musharaka da masoya annabi na gaskiya a cikin wannan dare. Allah ka karɓi wannan hidimar da aka yi sayyidina Rasulullah. Allah ka karɓi wannan zama namu. Allah ka haska shi ga manzon Allah. Kowa ya shigar da bukatarsa albarkacin wannan tsayuwa da muka yi don girmamawa ga manzon Allah da karɓar sayyidina Rasulullahi. Allah ka dube mu da rahama da jin Allah. Allah ka amsa mana, Allah ka amsa mana, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allah ka yi da soyayya da muke wa annabi, Allah ka yi da soyayya da muke wa manzo Allah, Allah ka kiyaye mu tafewa, Allah ka kiyaye mu tafewa, Allah ka riko da hannayen mu, Allah ka amintar da mu, Allah ka yi da mu, Allah ka yi da lamarin mu, Allah ka yi da mu, Allah ka yi da lamarin mu, Allah ka riko da hannayen mu. Allah mun tawassuli da sayyidina Rasulullahi. Allah ka cika zuciyar mu da san annabi, ka cika zuciyar mu da ganin girman manzo Allah, kai mana baiwa da soyayya annabi, kai mana baiwa da ganin girman manzon Allah, kai mana arzikin yawan ganin annabi, kai mana arzikin yawan ziyarar manzon Allah, kai mana arzikin yawan ganin manzon Allah, kai mana arzikin soyayyar manzon Allah. Allah mun gode da abin da ka Ba mu ƙara mana. Allah ka ninka mana. Allah kar ka tabar da mu. Allah kar ka tabar da mu. Wannan tsayuwar da muke, Allah ka dube mu da duba na rahama. Ka dube mu wanda kake masoya manzon Allah. Ba za mu iya kaiwa ba, ba za mu kai ba, amma falalarka ta isa Allah. Allah dan falalarka, dan darajar masoyinka, ka yarda da mu, ka riko da hannayen mu. Allah ka amince mana, ka bar mu da manzon Allah, ka yarda da san da muke masa, ka yarda da ƙaunar da muke manzon Allah, ka amince da mu. Allah ka yaye mana bala'an da suke tasowa wannan kasa ta mu. Allah mun kawo amana ta wajen ka, kai mana zaɓin alkhairi. Zuwa ba za a yi sabon zaɓe, Allah ka zaɓa mana mafi alkhairi. Allah mun tawassuli da manzon Allah, kai mana zaɓin alkhairi. Allah ka taimaki wannan kasa ta mu. Wannan tsada da muke fama da ita, Allah ka yaye mana. Wannan talauci da ake cikin al'umma, Allah ka yaye. Allah wannan kunci da al'umma suke ciki, Allah ka yi mana maganin sa. Allah gare ka muke neman taimako. Kai kadai muka sa a gaba, mun dogara da kai, ba mu da wani ubangiji sai kai. Kai ne ubangijinmu da ka halicce mu, kai ka tsara mana wannan rayuwa, ka halicce mu a wannan zamani, kai mu a wannan karni, ka haɗa mu da waɗannan shugabanni, kai mu a cikin wannan yanayi domin kawo kuka don wanda ka kowa sanin darajar su manzon Allah. Allah ka yaye mana waɗannan bala'o'i. Allah ka yaye waɗannan bala'o'i. Ka yaye wa al'umma wannan bala'o'i. Ka ba mu zama lafiya, ka ba mu kwanciyar hankali. Allah ka shirya yaran mu, ka riko da hannunsu. Allah ka ɗora su a wannan tafarki. Allah ka bar su akan wannan gwadabe na manzon Allah. Ka bar su akan wannan tafiya ta sai na Rasulullahi. Allah kar ka ba mu bara gurbi, kar ka ba mu wanda ba zai ba annabi ba. Allah kar ka ba mu dan manzon Allah. Allah muna tawassuli da annabi Muhammad, ka ba mu waɗanda suka fi mu jazba a cikin manzon Allah, ka ba mu waɗanda suka fi mu ƙaunar manzon Allah, ka ba mu wanda za su ninka akan aikin da muke na manzon Allah. Allah ka riko da hannun bayan mu, ka shirya matasan mu, ka ɗora su akan tafarkin manzon Allah. Waɗanda muke zama wannan maulidi da su, Allah ka karɓi wasu daga ciki, muna roƙonka dan albarka annabi ka gafarta musu, dan girman manzon Allah sai musu afuwa, ka kai haske a cikin kabarin su, ka yafe musu kurakuran su, kuma ka haɗar da su cikin masoya manzon Allah. Dole muka rage, muna roƙon Allah ka ba mu cikawa da imani, ka ba mu hatimatu sa'ada. Allah kai mana arzikin cikawa da imani. Allah kar ka tabar da mu, ka ba mu arzikin cikawa da imani dan sai na Rasulullahi. Waɗanda ba su da lafiya daga dattijai da suke tare da su, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka tashi kafaɗin su. Iyayen mu da suke kwance ba lafiya, Allah ka ba su lafiya. Waɗanda suke cikin fama da asibitoci, Allah ka yaye musu. Mu da ka ba mu lafiya, Allah ka inganta mana. Allah ka inganta lafiyar. Allah ka inganta lafiyar. Allah ka riko da hannun. Allah mun gode da abin da kai mana. Allah mun gode, mun gode. Ba mu da abin da za mu ci sai godiya. Ka ba mu abin da baka ba kowa ba, shi ne soyayyar manzon Allah. To Allah mun gode, Allah ka ƙara mana. Allah mun gode, ka ƙara mana kan manzon Allah. Allah mun gode, ka ƙara mana. Allah da yake ta wannan ɗawainiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya riko da hannunsa. Allah ya jikan iyayensa. Allah ya albarkaci dukiyarsa. Allah ya shirya masa zuriyarsa. Allah ya haɗa masa kawunansa. Duk wanda suke taimakawa a wannan zama, Ubangiji Allah ka gani, ka nuna wa annabi. Allah duk wanda suka halarci wannan gurin, ka nuna wa annabi fuskokin mu. Kuma ka lamunce mana ganin manzon Allah. Ka lamunce mana ziyarar manzon Allah. Duk wanda ya tsaya a wannan gurin, Allah ka rubuta masa zuwa ziyarar manzon Allah. Mun kama kafa da girman manzon Allah. Allah kar ka tabar da mu. Allah kar ka tabar da mu. Mun kama kafa da girman manzon Allah. Allah kai mana wannan arzikin. Wallahi muna so ya Ubangiji, masoyan annabi ne suna ƙauna, suna so su je ziyarci manzon Allah, babu kafa. Allah ka yassare, Allah ka yassare dan girman manzon Allah. Allah ka yassare mana, kai ta yassare mana dan alfarman manzon Allah. Allah mun gode, Allah ka karɓa abin da muke. Allah ka karɓa abin da muke. Allah mun gode maka, Allah mun gode. Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa. Allah ka maimaita mana shekaru masu yawa cikin hidimar manzon Allah, cikin soyayya da shauƙin annabi, da wadata da arziki, da wadata da arziki da lafiya, albarkacin manzon Allah. Allah kai mana haka, Allah kai mana haka. Allah mun gode. Duk wanda suke cewa musu addu'a, Allah ka biya bukatun su. Allah duk wanda suka ba da saƙon addu'a, Allah ka biya bukatun su. Allah ka biya bukatun su. Allah ya saka wa Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi da yake wannan tsari a cikin harkar maulidin annabi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kara masa sashi da manzon Allah. Allah ya kara masa tarihi a halaran manzon Allah. Allah mun gode da wannan ni'ima da ke mana. Allah ka bar mu da manzon Allah. Allah ka maimaita mana. Duk mai wata buƙata a nan, Allah ka santa. Kada da ta yanzu da wanda za ta zo a nan gaba, albarkar tsayuwar da muke dan annabi, Allah ka biya ta.
قل هو الله. آية الكرسي لإلهي. ألم نشرح إذا جاء. صلاة الفاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجة، وتطهرنا بها من جميع السيئة، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجة، وتبلغنا بها أقصى الغاية من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم عافنا من شر الفتن، وعافنا من جميع المهن، وأصلح منا ما ظهر وما بطن، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ونقي قلوبنا من الحقد والحسد، ولا تجعل علينا تبعة لأحد يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم يسر لنا أمورنا مع راحة لقلوبنا والسلامة والعافية في ديننا، وكلنا صاحبا في سفرنا وألفة في أهلنا، وثبت على وجوه أعدائنا وامسحهم على مكانتهم ولا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. بسم الله بابنا، تبارك شيطاننا، ياسين سقفنا، كاف يا عين حام حمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. بسم الله بابنا، تبارك شيطاننا، ياسين سقفنا، كاف يا عين قاف حميم صاد فحمايتنا، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا، اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه سيدنا محمد نبيك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجمع بيننا وبينه كما آمنا به ولم نره، ومتعنا اللهم في الدارين برؤيته، وثبت قلوبنا على محبته، وثبت قلوبنا على محبته، وثبت قلوبنا على محبته. اللهم يسر لنا زيارة حرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم من قبل أن تميتنا، وأتم علينا الإقامة بحرمك وحرمه صلى الله عليه وسلم إلى أن نتوفى. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. في صلاة الفاتح. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين. صل يا ربنا